Ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum warahmatullah. Sako na musamman zuwa ga participants na wannan musabaka ta kasidin yaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi wa lakabi da Maraba da Maulud. Babu shakka yan uwa sun yi ƙoƙari, an yi videos masu ɗaukar hankali kuma akan maudu'i da yawa mutane sun yi, sai dai abin ya wuce yadda muka yi tunani. Wato mutane ne ɗaruruwa suka yi, wanda dole sai an tsaya an tace, an bi abin daki-daki. Saukewar kaɗai ta ɗauki kusan lokutan da muka ɗauka gaba ɗaya. To amma yanzu an gama saukewa kuma alƙalai suna kan aikinsu. Nan gaba kaɗan in Allah ya za mu sanar da ranar da za a zo a yi wannan gagarumin biki na raba wa'annan kyaututtuka kamar yadda aka alƙawari. Sako na biyu zuwa ga masu kiraye-kirayen waya, don Allah ɗan yi haƙuri ta kowane ɓangare ɗin, musamman masu cewa su a ce a Sha'aban Sharaɗa shi kaɗai zai ɗauki nauyin kyaututtuka, ya ba a musu magana ba. Shi ma ba magana muka yi mishi ba. Ko da farko wani daban ya ce zai ɗauki kyaututtukan, ya ce a'a, shi ne zai yi. Wancan ya kira ya ce to Sha'aban Sharaɗa ya kira ya ce wa yana kyaututtukan shi zai bada gaba ɗaya, amma ni ma zan ba da kujerar umara, shine Rarara. So kowa ƙofa da take, shi ma soyayya ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ka nuna ta a aikace, ka ce ni ma na ɗauki nauyin kaza, ba wanda za a yi rejecting ko falillahi alhamd. Ya haka yan uwa, muna nan dai akan tsari, kuma insha Allah ta'ala da an kammala shirye-shirye za a sanar da duka waɗanda suka wannan ƙoƙari. Allah ya saka kowa da alkhairi, kuma a yi haƙuri kaɗan, insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Ma'assalam, ala barakatullah.